Wata abubuwan da ya jawo su duka cin hanci da rashawa. An zo an gina tsari na yadda an ce an yanka maka albashi kai ma'aikaci, kuma lalle bai kai ka wata. To amma kuma kana tsakanin buƙatar ga kuma an kawo dukiya mai ɗimbin yawa kuma an ce an baka amana. To kaga tsoron Allah ɗai ke hana maka taɓa wannan dukiya.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto wanda muka kasance da shi.
To shugabanci, Nuhu, in ka dube shi, mu bisa ga abin da al'adar mu ta musulunci da mun ka tashi da shiya, mun san da cewa amana ne, kuma akwai halayya waɗanda yake sai ka cika su mutane ke iya ganin cewa ka sa abin da a shugabanci. Dole shi kasance mutum kake wanda yake lalle kana da ilimin abin da za ka yi, kuma ana iya aminta da kai, kana iya yin adalci, abu ko kai ya shafa kana iya yin tsaye ka tabbatar da shari'a ta yi aikinta. A na zamani irin wanda suke faɗa shi ma na demokuraɗiyya, ai duka nan sun ka aro abin. Su gare su wanda duk zai zama shugaba shine wanda yake jama'a te suna so nai, ba wanda an ka tilasta musu ba, kuma wanda zai yi ƙoƙari shi musu adalci. To kuma wanda lalle yana da cancanta ta sha'anin ilimi ne da hulɗa te da komi. To ko gare su haka shugabanci yake.
Ya kamata a ce an yi shugabanci musamman a halin yanzu da ake cikin dimokuraɗiyya, kowa na da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa.
To ka san ga wannan lokaci su na demokuraɗiyya abin da suke gani a shugabanci gare su na farko shine tsai da 'yan takara waɗanda za su taka zaɓe, kuma in sun ka zo suka taka zaɓe zan mutane zaɓen su sun ka yi ta hanyar jefa musu kuri'a. Kowa wanda ya cancanta bisa ga abin da an ka tsara yana da iya hitowa shi nemi jam'iyya ta tsaishe shi, kuma daga waɗanda jam'iyya ta tsaisuwa kuma suka taka, kuma wanda jama'a suka taka bisa ga dokoki na inda suka samu kansu. Wani wuri a ce kamar irin Najeriya, a ce dole ka ci, in kana son shugabancin ƙasa dole ka ci kashi 25 a kusan 2 bisa 3 na dukan jihohi da akwai a Najeriya. Dole kada ka wuce shekara kaza, ka kasa shekara kaza, dole ka yi kaza, ka yi kaza, dole zan kana da ilimi na boko wanda bai kasa kaza ba da makamantansu. Su a haka. To in ai haka aka jefa ma kuri'a aka zaɓe ka, daga ran da an ka rantsashe ka bisa ga tsari irin nasu ka zama shugaba. Daɗa gwamna ka zama ko shugaban ƙasa ko kuma 'yan majalisa kuka zama aka taru aka rantsashe ku, ko kuma shugaban ƙaramar hukuma.
Me ya jawo waɗannan matsalolin da ke ta'azzara a halin yanzu?
To mafi yawa, Nuhu, abin da ba a son a yi magana a kai shine tsari na demokuraɗiyya da mu muke sama ba namu ba ne, na Turawa ne. Al'adarmu irin tamu ta mutane na wannan ɓangare na duniya da kuma addininmu da makamantanmu duka ba mu tsaya da mun ka ɗauko ga demokuraɗiyya mun ka yo aronta ba mu yi ƙoƙari mun kai rini ba. Ka yi rini ka maishe ta taka, kamar ka san da cewa in ɓarawo ya saci farar riga, to in ya rine ta ya maishe ta baƙa ko ya maishe ta bula, to daga sannan haka himma ita shi saurin gane ta wuya ke gare shi. Amma in ya bar ta farar ta ya ɗauko ya sa ya hito, to ana ganin bai hikima ba. To don haka da mun ka ɗauko wanga tsari, mu yi ƙoƙari tsarin shi dace da yanda mu muke da al'adunmu da iliminmu da sauransu, mu yi mai kwaskwarima. Misali kwaskwarima shine kana gani majalisa biyu aga wanga tsari na shugaba mai cikakken iko. In ka duba a Amurka haka shike, amma mu sun yi muna yawa bisa ga tattalin arzikinmu, sun yi muna yawa, ba dole sai mun yi musu haka nan ba. In ka duba kusan za ka ga cewa kowace jiha tana da ɗan majalisar dattijai guda uku. To kaga in ka dubi jihar Kano tana da ƙaramar hukuma ta 40, ɗan majalisar dattijai uku gare ta. In ka dubi Bayelsa tana da ƙananan hukumomi da ba su kai 10 ba, 1 bisa 4 na Kano, kuma ita ma ɗan majalisar dattijai uku gare ta. To kaga duk in ka dubi waɗanga abubuwa akwai aya tambaya, akwai buƙatar gyarawa. Kila da cewa sun kai mazaɓin ne da ke da yawan mutane kaza za su ba da ɗan majalisa kaza yawan waɗannan mutane. Da kila a lokacin da Kano Bayelsa ta samu uku, za ka iske Kano za ta iya samun ita kuma uku har sau uku ko uku har sau huɗu. To kaga duk irin waɗannan abubuwa abu ne mun ka zo mun ka ɗauke shi haka ne, yana ɗaya daga cikin abin da lalle na wahal da mu.
To sannan kuma ita ƙasanmu a matsayinta na Najeriya tana ɗauke da ƙabilu daban-daban da addinai da bambance-bambance. Ba a yi ƙoƙari mutane suka fahimci missa suke son zama tare ba, duk da yake suna da bambance-bambance na addini da na ƙabila, missa suka son zama tare, ba a dubi wannan ba. Sannan ba a dubi tsari wanda ke sa ko da kuke da bambanci zan kowannen ku kuna da tarayya akan son ƙasar da zamanta lafiya da ci gabanta, kaga babu shi. To shi yasa kake ganin ko ne ya samu dama tamkar shi nashi hakki na ya ɗiba da shi da 'yan uwa ne da abokanin shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo cikas ga wannan tafiya da muke yi.
To Farfesa, duk da hakan sai mu ga waɗanda suka karɓi mulki da Turawa da kuma shugabannin farko, kusan zaka ga ana ta'allaka ga ababen da suka yi sun yi su ne kudu da arewaci. A halin yanzu ya kake ganin waɗannan ababen da ke tafiya?
Tsarin da su waɗancan suka karɓi mulki ga Turawa sun hawa da mulki irin na tsari na Ingila, wanda ba ka zama firaminista sai ka taka zaɓe kuma ka ci zaɓen mazaɓarka. Shugaban jam'iyya shi ke iya zama firaminista. To kaga ya bambanta da irin wannan, bai tsada wannan ba, har yanzu Ingila har yanzu shi take amfani da shi. Don haka su shi sun kai amfani da shi. Sannan kuma mutane ne waɗanda bokonsu bai yi yawan namu ba, don hakan ga ba su iya da sisa ba da kissa da yaudara, nasu boko bai koya musu ita ba. Kuma in ka dube su zaka iske cewa suna da ilimi na addini suwa. Kuma duk da waɗanda ba su da ilimi na addini daga cikinsu, za ka ga cewa sun yi tsaye kuma suna alaƙa da malamai, sun yarda malamai za su yi ƙoƙari su faɗa musu. In ka ji irin su Malam Aminu Kano suna jawo ayoyin Alkur'ani suna fassarawa, kai da kanka ka san ba jahilai ba ne. To sannan ko waɗanda kuma a kudancin Najeriya waɗanda su kuma suka yi mulki a wannan lokaci, za ka iske su kuma sun waye ƙwarai game da ilimi na boko da kuma ilimi na mutanensu ƙwarai, shi yasa suke da kishi na mutanensu. To amma in ka dubi namu na yanzu za ka ga cewa gashi an yi yawan boko ƙwarai da gaske ga shugabannin, har digirgira wasunsu sun yi, kana gani har farfesoshi mun samu waɗanda suka zama suna gwamnoni, duk mun same su in ka tuna tun ba yau ba, tun Ambursa Ali wanda yake ya taɓa zama a wannan profesa ne a wannan lokaci, balle irin yanzu. Amma kuma kana ganin abubuwan tafiyar ta buwaya, amana ta buwaya, aminci tsakanin shugabanni da waɗanda suke shugabanci abu ya taɓarɓare.
To Farfesa, duka me ya jawo waɗannan matsalolin?
Wata abu wanda ya jawo su duka cin hanci da rashawa. An zo an gina tsari na yadda an ce an yanka maka albashi kai ma'aikaci, kuma lalle bai kai ka wata. To amma kuma kana tsakanin buƙatar ga kuma an kawo dukiya mai ɗimbin yawa kuma an ce an baka amana. To kaga tsoron Allah ɗai ke hana maka taɓa wannan dukiya. Amma a lokacin da su 'yan siyasa na wanga zamani sun ka taho, su sun lura da wannan abin. Kaga sai suka yi dokoki su sun ka ɗiban ma kansu. Daidai da kansila na sai sun ka yanka mai albashi da wasu hakkoki masu ɗimbin yawa. Ba a magana ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko na dattijai, ba a magana gwamna. Gwamnoni ma na wanga lokaci in ka lura sun yi dokoki waɗanda ko bayan ka sauka daga gwamna akwai hidimomi waɗanda doka ta yarda gwamnati ta yi ma, akwai abin da take baka, akwai zuwan ka waje ganin likitocinka da kai da iyalinka, akwai motoci da ake canza ma, akwai hidimomi da ake maka. Kaga kenan mutane 'yan kaɗan, to kaga su ake wa hidima da dukiyar ƙasa. To yana da wuya tsari shi tafi in ya zama hakan ga. Waɗanda su ko za su daɗe, in ka duba irin asibitocinmu, yawan marasa lafiya da muke da su da ƙarancin likitoci, in ka duba asibitocinmu sai ga likita in ya hito tun da su aihuwa shi baya da hutawa, in bai hankali ba ko abinci ba ya samu ci, domin da ya duba yana ganin tarin mutane da ke son shiga na da suwa. To amma kuma in ka dubi abin da ya shafi hakkoki ne da makamantansu, za ka iske cewa ba su taka kara sun ka karya ba. In ka dubi jami'an tsaronmu, za ka iske mutum wanda ya zamanta an kai shi daji wuri kuma inda ba nasu ba, amma kuma abin da ake ba shi ga yini ya ci abinci kullum sahiya ba da cikin albashi ne ba, wuri ne inda 10,000 ba su isa ta cin abinci sau uku, amma kuma yana da wuya za an ba shi 1/3 na waɗannan kuɗi. To sannan kuma ga bindiga ka ba shi, kuma yana ganin waɗanda an manya nai kowane da wani irin rundunar ciki a zaka yanzu yanzu haihuwa za shi.
Wanda yake kaga wannan ya saɓa ma al'adar su ta jami'an tsaro. To kaga duk tsari irin wanda annan, in ka duba malaman makaranta, ka fara daga LEA, in ka dube su kurun, sai ka iske cewa albashinsu bai taka kara ya karya ba, kuma su ne za su ba da abin nan gini na ƙwarai daga waɗanga yara, daga nan yaran za su wuce sama su je ga karatu na gaba ga firamare da na har zuwa sama, amma dai su za su ba da wannan. To kuma in ka dube su sai sun baka tausayi. In an ka ce ma ga albashinsu kuma sai sun baka tausayi. Kai duk da wannan gyare-gyare da an kai a hali yanzu, ana faɗan cewa saboda tsadar kaya 70,000 ne, kar su kasa 70,000 ƙarancin albashi. In ka duba jiha nawa tabba malaman LEA wannan 70,000? Wannan ɓangare Sokoto ɗai ta ba da irin wannan kuɗi. Amma duk in ka duba nan ka kewaya waɗanda ya zan ya kai ga malaman LEA bale na ƙaramar hukuma, to ba a aiki haka. Amma su waɗanda ya zan an ka ce wai zaɓen su ake yi, su fa an yi musu tun wa kansu tanadi, sun yi dokoki, sun yi komi, waɗanda ko da sun ƙare aikinsu akwai wasu kuɗi da ake ba su na wanke hannu saboda sun wahala da muwa, sai kuma an koma yanka musu wani abu.
Na'am, Farfesa, idan muka dubi ɓangaren waɗannan matsalolin, ta ya za a shawo kan matsalolin nan a halin yanzu?
Shawo kansu abu ne mai jan aiki ba ɗan ƙarami ba. Don lalle lalle in babu adalci ga shugabanni, kuma ya zan mu da ake mulki zan ko mu ko ba mu wa shugabanni adalci, ya zan babu tsoron Allah cikin al'amari, to ya zan babu kishi na ƙasanmu, to kaga sai an kawo waɗanga abubuwa sannan irin waɗanga abubuwa ka gyaruwa. To amma har gobe har bisa jibi ba mu ko yarda ba mu kama wannan hanya ta irin wannan gyara. Tunda kana gani in yau an ka ce an ɗauke ka an baka babban muƙami, kila an yi ma minista ko kuma wani wuri na gwamnatin tarayya babba an yi ma shugaba, to kana ganin za a ce a yi sauri a yi walima. To daga sunan waliman nan baka da ikon cewa ba 'yan walima don sunnata. Amma daga sunan na abin da aka ƙoƙari a nuna maka cewa to wane da ya zauna bisa kujerar nan yau ya mallaki gida Abuja, gida kaza, ya mallaka Lagos, ya mallaka Dubai, yana da gidaje wuri kaza. Kaga duk shawarar da za a baka cewa namu ya samu mu yi sauri, to kaga babu inda kaga ana aiki na adalci inda za a samu hakan ga. To kaga har yanzu ba mu fara ko kama hanyar ba. Kullum safiya ana faɗa kuma ana gani. Amma dai abin da a fatan mu, Allah ya sa hankalinmu ya dawo. Shi yasa kake gani ai aka faɗa wajen ƙoƙarin dahe madahin iko, kowa shi kai gare su. In mutum ya san tsakani ne da Allah, ya san nauyin da a saman waɗannan madahi, kuma ya zan ya yi imani da cewa Allah zai tambaye shi, to da mutane gudun muƙaman nan suka yi, sai an aza musu su dole. To in an to aza musu su dole, sharaɗi za su bayarwa. To amma haka irin waɗannan mutane yanzu ce aka yi mugaye na ba su son ƙeta gare su, ba su mutane su amfana. Ka amfana da me? Da kayan jama'a.
Tashar Amhar TV kenan da muka kasance da Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV Najeriya a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.